Ɗan uwa musulmi, shari'ar musulunci shari'a ce wacce take dukkaninta alkhairi ne, dukkaninta albarka ce, dukkaninta rahama ne. Yana daga cikin abin da wannan shari'a ta zo da shi kuma ta wajabta mana shine kula da abin da zai tsare mana ‘yan uwantakar mu ta musulunci. ‘Yan uwantakar musulunci wacce aka gina ta akan ƙaunar juna da tausayawa juna da taimakon juna da yi wa juna nasiha da umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna. Dukkan wani abin da zai ƙara tabbatar da wannan ‘yan uwantaka, ya ƙarfafa danƙon ‘yan uwantakar musulunci, wannan abu ne da shari'a take umarni da shi. Hakanan dukkan abin da zai kawo tasgaro, zai lalata ‘yan uwantaka ta musulunci, ya kawo saɓani, ya kawo rarrabuwa, shari'ar musulunci tana hani ga barin wannan abu. Daga cikin abin da shari'ar musulunci ta hana akwai munana zato ga ɗan uwanka, shine wata tuhuma ta shiratsa zuciyarka akan ɗan uwanka ba tare da wata ƙwarar shaida ba. Babu shakka munana zato ga ɗan uwanka wata mummunar ɗabi'a ce, wata halayya ce marar kyau. Sautari irin wannan halayya sau da yawa ta kawo rarrabuwa a tsakanin 'yan uwa, ta kawo rushewar gidaje da rabuwar aure. Mummunan zato ya raba aboki da abokinsa, mummunan zato ya raba ɗan uwa da ɗan uwansa, mummunan zato ya jawo da zubar da jini, kai har ma da rasa rayuka a wasu lokuta. Ya dasa ƙiyayya da ƙi juna a cikin zukata. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a guje wa yawancin zato. Allah ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku nisanci yawa yawancin zato, domin zato wani sashi na zato laifi ne. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, na hane ku da mummunan zato, domin zato akzabul hadisi, shine zancen da yafi gaba ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bayinsa, ya ladabtar da su yayin da ba su kyautata zato ba lokacin da aka yi wa Nana Aisha ummul mu'minin kage. Allah ya ce, laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Me ya hana lokacin da kuka ji ana yada waɗannan maganganu ko wannan magana ta kage, me ya hana muminai maza da mata ba su yi wa junansu zaton alkhairi ba, su ce wannan labari ƙarya ne, ƙage ne mabayyani? Ishaq ibn Rahuya a cikin musnadinsa da Ibn Shabba a cikin Tarihul Madina sun fitar da ruwaya cewa matar Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid, Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, matarsa Ummu Ayyub radiyallahu anha, lokacin da ake wannan jita-jita game da Nana Aisha, ta zo ta samu Abu Ayyuba mijinta, take ce ma ta ce masa, ala tasma'u ma yaqulu an-nasu fi Aisha? Baka ji irin maganganu da mutane suke faɗa dangane da Aisha ba? Yace, naji, amma fa ƙarya suke faɗa. Yace da ita, a kunti ya Umma Ayyub fa'ilatan dhalik? Ke a matsayinki Ummu Ayyub, za ki aikata irin abin da ake cewa Aisha ta aikata? Ta ce, na rantse da Allah ba zan yi ba. Ya ce, to Aisha ta fi ki. Wannan shine kyautata zato ga ɗan uwanka mumini, ka sanya kanka a mahallinsa. Idan har kai ba za ka iya yi ba saboda munin al'amarin da aka jefe shi da shi, to ka ɗauka shi ma ba zai iya yi ba. Ibn Majah da waninsa sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yace an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne mafificin mutane? Sai ya ce, kullu mahmumil qalb, duk wani mai lafiyayyen zuciya, duk wani mai lafiyayyen zuciya, mai gaskiyar magana, mai yawan faɗar gaskiya. Suka ce, saduqul lisan, mai yawan faɗar gaskiya, wannan mun gane shi, amma me kake nufi da lafiyayyar zuciya? Yace, annaqiyyu taqi, Wanda yake tatacce, tsaftatacce, sannan mai tsoron Allah, wanda baya dawwama akan laifi, ko da zai yi laifi zai tuba nan da nan. La isma alai, sannan wala baghya, baya zaluntar wani, sannan baya kullatar wani a zuciyarsa, sannan baya yi ma wani hasada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana duk wani shugaba ya riƙa bibiyar waɗanda suke ƙarƙashinsa da mummunan zato, ya riƙa musu mu'amala ta munana zato. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: innal amira idza ibtagha ribata fi an-nasi afsadahu. Duk wani mai shugabanci idan ya sanya mummunan zato akan mutanensa, to zai lalata su. Wannan hadisi Abu Dawud da Hakim sun ruwaito shi. Saboda haka wajibi ne akan ka, ya kai musulmi, kada ka yi wa ‘yan uwanka mummunan zato, ka yi musu zaton alkhairi. Idan wani abu ba na mummunan zato ya ɗarsu a zuciyarka, to ka yi ƙoƙari ka kauce ma wannan abin da ya ɗarsu a zuciyarka, kakka fito kana aiki da shi, matuƙar dai ba abu ne da ka tabbatar da faruwarsa ba. Kada ka ce za ka yi bin diddigi da leƙen asiri, kada ka ce za ka riƙa magana akan mutuncin ɗan uwanka. Duk abin da ya faru a cikin zuciya, ya ɗarsa a zuciya, amma harshe bai furta shi ba, wannan Allah yana yin afuwa ga barinsa. Don abin da a zuciyarka ya ɗarsu amma baka fito kana furta shi da baki ba, ko ka aika watar da shi da gaɓoɓinka, Allah yana afuwa akan wannan. Saboda abin da yake cikin zuciya wani abu ne da ɗan adam ba shi da iko a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne mamallakin zukata. Sufyan al-Thawri yana cewa zato iri biyu ne: akwai zaton da yake tare da laifi, akwai zaton da babu laifi a cikinsa. Zaton da yake tattare da laifi shine ka munana wa ɗan uwanka zato kuma ka fito kana faɗa, kana ɓata shi. Zaton da yake ba laifi a cikinsa shine wanda zai ɗarsa a zuciyarka amma ba za ka fito kana furta shi ba. Don haka wajibi ne akan musulmi, duk wani abu da ya faru ya ɗarsu a zuciyarka, ya zo maka a ranka dangane da munana zato ga ɗan uwanka, to kai ƙoƙari ka tunkuɗe shi. Idan wani ne ya kawo maka zancen, yi ƙoƙari ka tabbatar zancen nan haka yake ko ba haka yake ba, domin duk wanda zai ɗauko zance a kan ɗan uwanka ya kawo maka, to babu shakka wannan ya zama mai giba ko kuma ya zama mai annabimanci, idan har wani abu ne da zai haɗa ka faɗa da ɗan uwanka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku mu'minai, duk lokacin da wani fasiki ya zo muku da wani labari, to ku yi bincike, kada ku auka ma wasu mutane ba tare da ilimi ba, da jahilci, da bisa rashin sani, ko wayi gari kuna nadama akan abin da kuka yi. Idan abin da ka ɗauka daga ɗan uwanka kake masa mummunan zato wata kalma ce, wata magana ce ya faɗa, to ka yi mata kyakkyawar fahimta, ka yi mata kyakkyawar fassara. Sayyidina Umar yana cewa: la yahillu li muslimin an yasma'a sami'a min akhihi kalimatan an yadhunna biha su'an wa huwa yajidu laha fi shay'in min alkhair makhraja. Baya halatta ga mutum musulmi ya ji wata magana daga ɗan uwansa, ya ji wata kalma ta fito daga bakin ɗan uwansa, ya yi masa mummunan zato, matuƙar dai yana da yadda zai sanya, wato zai fassara wannan kalma da alkhairi, tana da wata mafita mai kyau, to ya ɗauke ta a bisa kyakkyawar mafita. Wata rana Arrabi ibn Sulaiman, almajirin Imamu Shafi'i, ya shiga wajen Imamu Shafi'i don ya dubo shi, yana kwance ba shi da lafiya. Imamu Shafi'i malaminsa ne, sai yake masa addu'a. A cikin addu'arsa sai ya ce: qawwallahu dha'faka ya imam, Allah ya ƙarfafi rauninka ya kai imam. Sai Imamu Shafi'i ya ce: ya Rabi, law qawwallahu dha'fi laqatalani. Ai da zai ƙarfafi raunin nawa, kashe ni zai yi. Ma'ana idan ina da rauni kuma raunin ya ƙara ƙarfi, to shikenan kuma sai mutuwa. Yana so ya ce Allah subhanahu wataala ya ƙarfafe ka, yaye maka wannan raunin. To sai ya yi amfani da wannan kalma wadda ba ita yake nufi ba, ya ƙarfafi rauninka.
Yace to an ya ƙarfafi rauni na shikenan, na gama yawo, na halaka. Sai Rabi ya ce wa malaminsa, na rantse da wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, wallahi ba haka nake nufi ba ya imam, ba nufi na yi maka mummunar addu'a ba. Imamu Shafi'i ya ce, ya Rabi'u, na rantse da wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, da za ka fito fili ka zage ni ƙarara, to da na tabbata cewa ba zagi na kai niya ba. Wannan shine kyautata wa zato ga ɗan uwanka. Almajiri, malami ne yake gaya wa almajirinsa haka. Babu shakka mummunan zato baya kasancewa sai daga wanda yake da mummunan ƙuduri, wanda zuciyarsa take a lalace. Wannan lalacewar ta cikin zuciyarsa ita take fito da abin da yake cikinta na munana wa mutane zato. Mutanabbi yana cewa, idan sa'a fi'lul mar'i sa'a dhununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Duk sanda ɗabi'ar mutum ta zama lalatacciya, to haka nan munanan zato za su yi ta bayyana daga gare shi, saboda ba shi da kyan hali. Sai ya zaci cewa kowa mutane, duk mutane ma irinsa ne, saboda mummunan halinsa. Idan yana taɓa sace, yana ɗan sace sace, sai ya ɗauka kowa ma sace sace ke. In yana shaye shaye, sai ya riƙa ganin kowa ma shaye shaye ke. In maƙaryaci ne, haka zai riƙa kallon mutane maƙaryata. Sannan duk wani abin da zai zo masa a ƙwaƙwalwarsa na zargi, sai ya yadda haka ne, sai ya tabbatar da shi. Ibnu Hajar yana cewa duk wanda ka gan shi yana munana zato ga mutane, yana neman yadda zai fito da aibinsu da laifukansu, to ka sani cewa zuciyarsa ce a lalace. Ka sani cewa zuciyarsa ce a lalace. Yana daga cikin irin kyawawan abin da ake ambata a wannan babi, wani daga cikin masu mutane masu alkhairi, manyan masu wadata masu alkhairi cikin Larabawa, wata rana matarsa take cewa da shi, ban taɓa ganin mutanen banza ba irin ‘yan uwanka da abokanka. Take ce masa, ban taɓa ganin mutanen banza ba kamar ‘yan uwanka da abokanka. Ya ce, saboda me? Ta ce, na kula duk lokacin da kake da samu sai su zo su baibaye ka, amma da zarar ka rasa sai su watse su bakka. Don haka take ganin cewa babu mutanen banza irinsu. Da buɗar bakinsa sai ya ce da ita, ai wallahi wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'unsu, yana daga cikin kyawawan ɗabi'unsu. Yayin da suka ganmu muna da ikon da za mu karrama mutane bakinmu, za mu yi musu goma ta arziki, sai su zo lokacin da muke da iko. Yayin da suka gaba za mu iya ba, sai su janye jiki. Saboda haka cikin karamcinsu ne wannan, ba cikin aibinsu ba. Imamu Shafi'i yana cewa, man ahabba an yuhtama lahu, man ahabba an yuhtama lahu bi khair falyuhsin dhanna bin nas. Duk mutumin da yake so a cika masa, wato ya cika da wato ya kyakkyawar cikawa, ya ce to ya kyautata wa mutane zato. Kyautata zato wata ɗabi'a ce mai kyau, wata ɗabi'a ce da ya kamata duk musulmi ya sifantu da ita. Mutane da dama a yanzu zuciyarsu ta lalace, magana kyautata zato babu ita. Tsakanin miji da mata, mace tana zargin mijinta, miji yana zargin matarsa. Idan matarsa ta fita makota ba da izininsa ba, sai ya munana mata zato, ya munana wa maƙotansa zato. Idan ya kira ta a waya ba ta samu ta ɗaga ba, sai ya munana mata zato, ya ce dama haka take wulaƙanta shi, take yin banza da shi, yana tana ji yana kiranta. Maimakon ya kyautata zato, ya ce watakila ba ta kusa, watakila tana kicin ta bar waya a ɗaki, watakila ta shiga ban ɗaki, watakila ya waya tana hannun yara. A'a, sai ya munana zato. Haka nan ita ma duk inda ta ga motsinsa tana bibiyarsa, ta ɗau wayarsa tana bincike. Idan wani ne wanda yake na al'umma ana yawan kiransa, sai ta riƙa bibiyar suwa suke kiransa. Idan ya zanto malami ne, akwai mata da za su kira shi su yi tambaya, su nemi fatawa, sai ta riƙa bibiyar irin wannan kiraye-kiraye, ba don kowa ba saboda ta munana wa mijinta zato. Kaga ɗan uwanka yana tafiya tare da wata, ka kyautata zato, watakila matarsa ce, watakila ‘yar uwarsa ce, Kila muharram ya ce. Haka nan kayi alkawari da ɗan uwanka za ku haɗu a guri kaza, kaga bai je ba, ko zai baka wani abu kaza, kaga bai aiko maka ba, sai ka kyautata masa zato. Wataƙila wani abu ya tsare shi, wataƙila ya manta, wataƙila ya tashi ba shi da lafiya. Haka nan idan wani abu ya maka alkawari, wataƙila bai samu ba, wataƙila ya manta, wataƙila kaza, wataƙila kaza. An wayi gari rayuwarmu gaba ɗaya mu mai da ita muna na zato ga junanmu. Idan aka ga mutum yana gine-gine, yana gina gidaje, yana gina shaguna, yana mallakar wasu kadarori, ya sayi mota sabuwa, shikenan sai a shiga zato mummuna a kansa. Ya samu kuɗin banza, ya yi damfara, ya yi kaza, ya yi kaza. Maimakon a kyautata zato, wataƙila wani ne ya bashi, wataƙila wani kasuwanci ya samu, wataƙila akwai hanyoyi da yawa da za ka iya samarwa da ɗan uwanka mafita. Saboda haka ya zama rayuwarmu gaba ɗaya ta zama munana zato cikin munana zato, ba babba ba ƙarami, ba mace ba namiji, ba mai ilimi ba wanda yake marar ilimi, kowa yana munana wa zato, wanda kuma wannan ba rayuwa ba ce ta musulmi da musulmi. Ana son ɗan uwanka ka kyautata masa zato. Kyautata masa zato ɗin nan wani abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, domin shi ne zai ƙara danƙon zumunta. Mu nisanci munana zato. Munana zato wani abu ne da Allah baya so. Duk mutumin da zai munana wa kansa zato, zai munana ɗan uwansa zato, to babu shakka shi ma a zuciyarsa akwai mummunar ƙuduri, akwai mummunar hasada, wanda mumini kuma ba a ɗabi'antarsa da irin wannan ɗabi'a. A lokaci guda kuma wajibi ne ga mumini ya nisanci abin da zai sa a munana masa zato. Duk wasu abubuwa marasa kyau ya yi ƙoƙari ya nisance su, ya nisanci shiga cikin mutanen banza waɗanda suka yi ƙaurin suna akan lalacewa da miyagun ɗabi'u, ganinsa tare da su zai sa a munana masa zato. Ya nisanci dukkan wani abu da zai sa mummunan zato ya shiga cikin zukatan ‘yan uwansa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, sai Safiya matarsa ummul mu'minin ta zo duba shi, ta zo kawo masa ziyara, yana cikin itikafi. Sai ta zo, da ya tashi rakota wajen masallaci, sai ga wasu mutane biyu daga cikin mutanen Madina musulmi sun gitta ta gabansa, sai suka ƙara sauri da suka ga Annabi tsaye da wata. Sai Annabi ya ce, ala rislikuma, ku dakata, ku dakata. Suka dakata, sai ya ce, Safiya ce, Safiya ce matata. Suka ce, ya Rasulallah, kai ɗin za mu muna nawa zato? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna shaytana yajri fi ibni adam majra dam, fa khashitu an yakdhifa fi qalbikuma shay'an. Shaytan yana gudana a jikin mutum magudanar jini, don haka na ji tsoron ya jefa wani abu a cikin zuciyarku ku halaka. Saboda haka mutum ya guje wa abin da zai jawo a zarge shi, abin da zai jawo a munana masa zato. Sannan kyautata zato ba yana nufin kada a yi umarni da kyakkyawan abu ba, kada a hana mummuna. Umarni da kyakkyawan abu wani aiki ne mai zaman kansa, kuma wata ɗabi'a ce wacce ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da ita. Sifa ce daga cikin sifofin mu'minai na ƙwarai. Idan ka ga wani abu mara kyau ɗan uwanka yana niyyar faɗawa, to kada ka ce bari in ƙyale shi, wataƙila ba haka yake nufi ba, sai ka kirawo shi a gefe, ka ainihin yi masa nasiha, ka faɗakar da shi. Wannan baya kore kyautata zato ga ɗan uwanka, yana daga cikin haƙoƙin ‘yan uwanka. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.